Littafin Girman Zalmalulu, kashi na 15. Aiko Yusuf ba ƙaramin caccakan Kairat ya yi ba, saboda Kairat ta gaji sosai matuƙa, saboda Kairat bata saba kwanciyar ɗa namiji ba. Haka zalika Kairat bata sanya namiji yake ba, amma dai yanzu gaskiya ta shina. To sai dai ba za ta iya jure abubuwan da Yusuf yake mata ba, saboda Yusuf shi tsohon hannu ne. In ko ba tsohon hannu ba ne, to shi namiji ne. Haka take ta rayawa a cikin birnin ranta. Bata san ko Yusuf shi ko tsohon hannu ba ne, ita ko ta bari Yusuf bai taɓa yi ba. Amma saboda yadda yake sarrafa ta, ita gaba ɗaya ta gaji saboda ji take abun gaskiya ya ishe ta. Abun kan akwai daɗi, to amma sai dai in dai zamana bare sa mata zalmalolonsa a ƙasanta ba. In dai zai zamana iya baki ne, iya kan dukiyar fulaninta, iya shafe-shafe, romancing, kiss, waye, to wannan kan za ta iya jurewa. Amma har ga Allah in dai zai dinga shiganta, gaskiya ba za ta iya jurewa saboda yanzu ma ji take ƙasanta na mata wani zafi. Ya ɗauki zafi tamkar wanda aka watsa mata barkono, saboda ba ƙaramin cika mata wajen yayi ba. Ba ƙaramin cika mata ƙasanta yayi ba da wannan babban zalmalolon nashi nan, gashi tana ta sheƙi, ga tauri, ga ƙarfi, ga kuma abubuwansa gaba ɗaya suna zuwa mata da ƙarfi yadda ba za ta iya tare shi ba. Gaskiya Yusuf jarumi ne sosai, Yusuf namiji ne gaskiya. Gaskiya in dai ya ci gaba da sarrafa ta haka ko ya ci gaba da caccakanta, gaskiya komai zai iya faruwa. Wannan tunanin da Kairat ta yi a cikin birnin zuciyarta. Shi ko Yusuf ba abin da yake illa ƙara zunkuɗanta da yake yi, saboda shi ji yake yanzu ne ma ya fara jin daɗin abin da yake yi. Dan yanzu ne aka ma ya fara jin daɗin ta a cikin birnin ransa. Shi gaskiya ba zai iya ɗaga ta a yanzu ba, amma daga alamu ya ba shi cewa Kairat fa ta gaji, saboda yanzu damuwanta shine a ɗaga ta. Shi ko Yusuf gaskiya ba shirin ɗaga ta yake yanzu ba. In da ta yi haƙuri ma gara ta yi haƙuri, haka shi ma ya dinga a cikin ransa. Kowannensu tunani yake yi a zuciyarsa, yana ta saƙa abun da yake ran ɗan uwansa, kuma hakan ne suka yi loki. Amma dai Yusuf ya ce gaskiya shi ba yanzu ba, amma da ya fahimci tana faman ta ture shi ne saboda ta gaji, sannan kuma tana ta faman tutture masa sandan girmansa, wato zalmanonansa a cikin ƙasanta. Shi kuwa da ya fahimci haka, ai kuwa sai ya ƙara ƙanƙame ta gamgam, ya riƙe ta, ya harɗe ta da ƙafafuwansa mai tarin albarka. Nan ko fa Kairat ta kallafa babu wani sarki sai Allah. Ai kuwa sai ta fara sa kuka. Dan Allah ka bari, wallahi akwai zafi. Dan Allah ka bari, wallahi zafi. Wallahi in ka ji ƙasa na inda yake min zafi. Dan Allah ka bari. Dan Allah ka bari Yusuf, dan Allah ka bari. Wallahi na maka alƙawari zan baka ko da yaushe kake so. Amma dai banda yanzu, wallahi yanzu ni na san me nake ji. Jini fa zai iya zubowa, wallahi zafi fa, wallahi zafi. Yusuf ya ce ba daɗi ne abin da nake miki. Ta ce akwai daɗi. To akwai daɗi kuma me yasa kike hana ni? Ta ce wallahi ba ina hana ka ba ne saboda wani abu. Wallahi zafi nake ji ta wani gefen ɗin. Wallahi ina ga jini zai iya zubowa. Amma kuma wallahi akwai daɗi sosai, na gaya maka, wallahi ban ƙi mu kwana kana ta sussuka na ba, amma don Allah ka bari zuwa wani lokaci kafin nan na dawo seti. Wallahi yanzu na gaya maka ba ƙaramin wahala nake sha ba, wallahi don Allah ka bari. Ya ce to shikenan, ba komai, zan bari, amma za ki min abu guda biyu zuwa uku in kin yarda kafin na barki. Ta ce na yarda, zan yi maka. Ya ce to shikenan, ba damuwa. Kin ga wannan zalmalolo nawa? Ta ce na kalle shi. Ya ce to ina so ki tsotse shi sosai sai ya yi fari kafin nan ki bari. In kin gama, na biyun ma zan gaya miki. Ta ce to shikenan, in dai wannan ne, in Allah yarda an gama, ba komai, Allah yarda yanzun nan zan yi maka. Ya ce to shikenan, ba damuwa. Nan ko Yusuf ya tura mata zalmalolonsa a bakinta. Aiko bata iya haɗe, bata iya mular da zalmalolonsa a bakinta ba, saboda ba ƙaramin ƙato ba ne zalmalolonsa, ita ko bakin nata ɗan ƙarami haka, sai dai a hankali.
Aiko a haka ta ci gaba da tsotson shi. Shi ko Yusuf ba abin da yake illa kan na idonsa, saboda gaba ɗaya ji yake wani daɗi kamar za ta zuƙe masa zalmalolon nasa a bakinta gaba ɗaya. Aiko wani yake ji. Ita ko Kairat da ta fahimci yana jin daɗin hakan ɗin, aiko ta zage gaba ɗaya ta ci gaba da tsotsa masa sandan girmansa, saboda damuwanta ya bar ta ta koma gida. Gaskiya in ba haka ba akwai matsala. Amma dai shi Yusuf ya raya a ransa cewa in dai ta masa abin da yake so, to zai bata ta koma gida. Aiko ta sha sandan girman nan iya sha, saboda kamar yadda ya ce mata sai da ya yi fari sol. Kan kaciyan nan ba ƙaramin fari ya yi ba, saboda ya fita yadda ake so, saboda ya sha tsotsa matuƙa. Tamkar irin mutum ya je kogi ya yi wanka fuskan shi ya yi farin nan, to haka sandan girman Yusuf ya yi fari sol saboda ya sha tsotso matuƙa. Ita ko da ta fahimci cewa ya tsotsu sosai yadda ya kamata, ta ce, to na tsotse maka shi yadda ya kamata, ka gani, to ya kamata a ce ka gaya min na biyun ɗin. Ya ce to shikenan, na biyun kuma shine ina so na sha ƙasanki, dan na kalla kamar ruwa na zuba. Ta ce in ruwa na zuba? Ya ce to yanzu so nake na sha, tunda kin ga kin sha nawa, ni ma ya kamata in sha naki. Ta ce to shikenan, ba damuwa, za ka iya sha. Nan fa Yusuf ya kai hannunsa a ƙasanta, sai ya ji ruwa na zuba shwin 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 kamar wani famfo. Aiko hannunsa ya ƙara sakawa a ƙasanta mai tarin albarka, ya ci gaba da sa hannunsa yana ɗan ɗaga wannan ɗan leɓen nan. Aiko sai ga ɗan dabinon nan gaba ɗaya ya yi cacawur, ba ƙaramin ja ya yi ba saboda ya gogu, ya sha goguwa. Ita ko bata ma san me yake yi ba, kawai dai ta ji ana ɗan mata wasa da ƙasanta ne, kuma abun da ake mata ɗin ba ƙaramin daɗin gaske yake mata ba, saboda gaskiya Yusuf ya ƙware wajen wasa da ƙasan mace. Gaskiya tana jin daɗi matuƙa, amma haka ta daure ta cije ta nuna masa cewa tana jin daɗi. Ta ci gaba da yin abubuwan da bai san ma cewa tana buƙatar abin da yake yi mata ba, amma shi ko shi ya san me yake, sannan ita ma kuma ita ta san abin da take ji. Nan ko ta fara linshe idanuwanta tamkar mai yin bacci saboda tsabar daɗin abin da Yusuf ɗinta yake mata a ƙasanta. Wato Yusuf ya ƙware wajen iya romancing da kuma wajen iya buɗe ƙasan mutum. Aiko ya buɗu iya buɗuwa, ya sa hannunsa ya ci gaba da lallaɓawa yana ta romancing, yana ta romancing ɗinta haka. Can kuwa ai ruwan ƙara zubowa ya sha kamar famfo. Nan ko Yusuf ya bar ruwan nan yana zuba, ita ko damuwanta ya kamata a ce kar ya bar ruwan nan ya dinga zuba a ƙasa kamar banza. Ya kamata ya sa bakin shi ya sha ne saboda tana so ya sha, saboda wurin sha ɗin nan gaba ɗaya zai ci gaba da ƙaiƙaya mata ne. Bayan ƙaiƙaya mata da ya yi da hannunsa, sannan tana so ya ƙaiƙaya mata kuma da bakinsa, saboda harshen shi zai ɗan tura, saboda wannan ƙaiƙayan ɗin ba ƙaramin daɗi zai kai masa karo ba. Amma gaba ɗaya Yusuf he kamar bai gane abin da take nufi ba. Ita kuwa Kairat ta masa alama ta yadda zai gane, amma ya ƙi. Aiko wani ƙululun baƙin ciki ne ya tsaya mata a wuyanta kamar ta sa ihu, saboda ga abun da take so ya yi mata nan, amma kuma ya ƙi yi mata, sai wani alaye yake mata da hannunsa. Ita ko tana ta nuna masa abun da take so ya yi mata. Shi ko Yusuf ya san abun da take so, amma saboda jan aji da ya ƙara ma kanshi class, haka ya ci gaba da yin abun da ya sa a gabansa. Aiko bai ankara ba sai ji ya yi hawaye na zuba masa a kansa. Yana ɗago kai kawai sai ya kalla Kairat, sai tana ta kuka, kuka take, hawaye biyu ko in ce hawaye hurhuɗu, saboda akwai biyu a gefe, akwai biyu a tsakiya. Ga hawaye nan yana da faman wanke mata tumbinta wanda ya shafe kamar babu shi. Nan ko Yusuf ya ce, ya dai lafiya na ga kina hawaye? Bata yi magana ba, ya ƙara tsayawa da abin da yake, ya ce, lafiya na kalla kina hawaye baby na, me ya faru? Ta ce to ba kai ba ne. Ya ce me ya faru? Ta ce na ce ka saka min kuma ka ƙi saka min, wallahi ka san me nake ji ko? Ya ce to ki haƙuri, in Allah ya yarda yanzu zan saka miki, bari in ɗan ƙara yin abin da nake na minti 5, kin ji?
Zan saka miki, kin ji ko? Ta ce to shikenan, ba damuwa, dan Allah kar ka haye minti 5 ɗin nan. Ya ce insha Allah ba zan haye minti 5 ɗin nan ba, yanzu ina gamawa dan sa miki. Ina ce shine damuwanki? Ta ce shine damuwa na. Ya ce to shikenan, babu damuwa, an gama. Aiko Yusuf ba abin da ya ƙara yi illa sunkuyawa ƙasanta, ya ci gaba da tsotson ƙasan nata yana wani tsotson. Aiko wani daɗi ne ya ziyarci ƙwaƙwalwanta da kuma tunaninta, tana ta sambatu. Abin da take faɗa ita kanta bata san ma me take faɗa ba. Shi ma dai Yusuf bai riƙe ko da kalma ɗaya a cikin abu da take faɗa ba. Kawai dai ya san cewa santin daɗi ne yasa take ta faman wannan zuban zancen ɗin. Shi ko ya ƙyale ta kawai ta ci gaba da zuban zancen ta, saboda ya san ya ce zai hana ta ma ba bari za ta yi ba. Amma ta yi zance iya zance, saboda ta faɗi maganganu da dama akan abin da yake faruwa a rayuwanta. Amma shi ko Yusuf sai ya burus da ita kamar bai san me yake faruwa ba. Nan ko Yusuf ba ƙaramin jin daɗin abun da yake mata take ji ba. Yusuf ya tsotsa mata ƙasanta matuƙa iya tsotsa, amma ruwan gaba ɗaya ya ƙi ƙarewa. Shi kuma Allah Allah yake ruwan ya ƙare domin ya sa mata sandan girmansa a ƙasanta. Amma sha yake, tsotsa yake, amma ruwan kamar ƙara kuɓulowa yake kamar daga teku. Aiko gaba ɗaya Yusuf ya ji ya karaya, saboda damuwar shi in dai ruwan nan bai ƙare ba, ba wani kuzari zai wajen shiganta ba. Amma kafin ya kulle bakin shi kuma sai ya kalli ruwan ya fara yallo. Aiko Yusuf da ya ga ruwan ya fara yallo, wani daɗi ya ji a ransa. Nan ko bai wata wata ba, ya ɗauki sandan girmansa ya fara setawa a ƙasan Kairat. Ya fara setawa kenan, bai saitu da kyau yadda ya kamata ba, amma dai ya fara lasan hanyar shigansa. Aiko Kairat tana jin abu na ƙoƙarin shiganta ta ƙasanta. Wani daɗi ne ya ziyarce ta, duk da ma bai shige ta ba, amma ta ji daɗi sosai sosai matuƙa gaya. Ita dai Kairat damuwanta kawai tun da ya ce zai sa mata, to kawai ya shige ta yanzu. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Kairat da kuma Yusuf. Zai shige ta ba zai shige ta ba, Allahu a'lamu. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa na buɗe WhatsApp group na WhatsApp. Ga mai buƙatar shiga ya kira namba na domin ya yi mai maganan cewa yana son shiga group ɗina na WhatsApp. Na gode sosai, daga ni naku ɗan Bello. Sannan kuma mata, mata, ina nufin matan aure, dan Allah dan Annabi ku dinga ba mazajen ku lokacin su, saboda lokacin su shine lokacin su, lokacin wani ba lokacin su ba ne. Ku ne farin cikin su, sannan ku ne a cikin tunanin maza. Dan Allah ku riƙe mazajen ku hannu biyu, dan Allah ku masa biyayya, duk abin da yake buƙata ku yi masa saboda samun aljannan ku. Kar ku manta, aljannan mace na ƙasan ƙafan mijinta. In ta bi Allah, ta bi manzon Allah, ta bi mijinta, ta samu aljannan ta. In kuma aka samu akasin haka, to Allah dai ya kiyaye. Na gode sosai, daga ni naku ɗan Bello. Sannan kuma maganan gyaran gaba, maganan gyaran gaba, ya kamata ku dinga gyara gaban ku. Ya zama na gaban ki ba a bushe yake ba, ya zama na gaban ki akwai ruwa, ya zama na gaban ki idan mijinki ya zo ya sa miki wutsiyansa, ya kamata ya ji jaka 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 jakan ne kafin daga baya kuma ya ji abu ya wuce, kawai sai dai ya fara lumshe idanuwa yana ta faman sambatu. Gaba ɗaya sai ki kalla ya yi miki kyautan da baki ma yi tsammanin cewa zai baki ba, saboda kin yi daɗi yadda ya kamata. Dan Allah a dinga gyarawa, saboda wallahi mu damuwan mu fa mun fi so ko da yaushe in za mu zo mu zurƙura ma matanmu wutsiyan mu, mu ji ya shiga jakwa jakwa jakwa. Duk da dai ni ba auren nake da shi ba, yanzu dai nake shirin aure in na samu mai sona. Na gode sosai sosai. Sai mu haɗu a littafin mu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.